Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Murtala Faruk Sanyin na ne.
Tare da ni Zahra Aminu Fage za mu gabatar muku da wannan shiri na musamman game da zaɓen Amurka.
To bayan shafe wata da watanni ana fafata yaƙin neman zaɓe mai zafi tsakanin Donald Trump na jam'iyyar Republican da kuma Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. A ƙarshe dai Amurkawa sun yankewa kansu hukunci yayin da suka zaɓi Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa. Donald Trump ya sami gagarumar nasara akan Kamala Harris, inda ya sami ƙuri'un gunduma fiye da 270 da ake buƙata. Sakamakon zaɓen ya zo wa mutane da dama da ban mamaki, domin Donald Trump ya lashe zaɓen jihohi da dama da suka kasance na raba gardama, waɗanda a farko aka yi hasashen cewa Kamala Harris ce za ta lashe su, waɗanda suka hada da Pennsylvania da Georgia da North Carolina da kuma Michigan.
To wannan nasara da Donald Trump da jam'iyyarsa ta Republican suka samu bata tsaya ga shugaban ƙasa ba. Domin jam'iyyar ta Republican ta yi nasarar ƙwace rinjaye a majalisar dattijan ƙasar, inda kawo yanzu ta lashe kujeru 52 cikin kujeru 100 na majalisar, yayin da jam'iyyar Democrat ta samu kujeru 44. Haka zalika hasashe ya nuna jam'iyyar ta Republican za ta ci gaba da rinjayenta a majalisar wakilan ƙasar, inda kawo yanzu ta samu kujeru 205 daga cikin 435, yayin da jam'iyyar Democrat ta samu kujeru 190. Ana dai ci gaba da ƙirga ƙuri'un domin sanin haƙiƙanin jam'iyyar da take da rinjaye a majalisar.